Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asiya ta je gidan su Jabir har tana faɗa mama abin da ya faru tsakaninta da Jabir. Har take cewa ba ta so ta je gida, kai gidan Baba Habibu. Saboda an ce ba kyau kai ƙara, shine na zo faɗa wa yaya Bilki. Ban san ke zan samu a nan ba, da ban shigo yanzu ba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shirin mama ta tana takaicin rashin hankalin da Jabir ya iya saninta da kuma labarin da take ji na Asiya, kowa ya shaida ba ta ƙarya, ko tana yi ma ba ta iya tsara wannan ba. Sannan ta bar gidanta da sassafe, rarrashin ta mama ke yi tana faɗa mata maganganu na kwantar da hankali. Ki daina kuka, ni ma uwa ce a wajenki, za ki iya kawo min kukan ki kin ji, ki kwantar da hankalinki, haka ba za ta ƙara faruwa ba. Da kin faɗa abin da yake miki tun wuri, da an ja masa kunne, amma yanzu ma za mu kira shi mu haɗa ku. Na ji daɗi da baki faɗa wa iyayenki ba. Mama tana rarrashinta. Baba Kabiru ya shigo. Kallon Asiya ya ce, wannan fa wace ce? Matar Jabir ce. Matar Jabir, lafiya na ganta hakan nan? Wannan shashashen ne da keta. Duk ya kumbura mata fuska. Duka akan me? Wannan sai mun kira shi ya zo a haɗa su, mu ji ta bakin su duka. Kallon Asiya ta cije ki ɗakin Bilkisu, ki jira ni. Gashe da Baba Kabiru ta nufi ɗakin Bilkisu. Tana kwance tana baccinta, tana jin motsin Asiya ta farka. Asiya, ke ce? Lafiya? Ina fa lafiya? Yayanki ne ya taɓa ruwan dafa kansa. Me kuma? Me ya samu fuskar ki na ganta a haka? Mari na yayi har asma ta ta tashi. Mari kuma? Shi ko yaya me ya kai shi dukanki? Kai wallahi yayi ya fara bani kunya sosai. Zayyane mata abin da ya faru ta da abin da ta faɗa mama. Ƙarfafa mata gwiwa ta tare da nuna mata hakan da ta daidai ne. Sannan suka zauna suna zancen makarantar boko da ya kamata Asiya ta shiga. Har ɗaki mama ta kai mata breakfast. Sai ta ci ta ƙarshe, sannan mama ta ce ta kwanta ta yi bacci. Sanar mata ta cewa za ta je makaranta. Nan ma ta ƙara zama tana rarrashin ta kan abin da Jabir ya mata. Sai tara Jabir ya shigo gidan. Tun da ya tashi hankalinsa yake a tashi, ganin bai ga Asiya ba. Tunaninsa ma guduwa ta, amma da ya ji tana gidansu sai tashin hankalin ya ƙaru, dan ya san ya shiga uku a wajen Baba Kabiru. Allah ya sa ma dai ba za a sako Baba Habiba a lamarin ba. Kafin ya zo sai da Baba Kabiru ya kira shi, ya ƙare masa tatas. Kafin ma ya faɗa masa dalilin kira, sannan ya ce masa ya zo. Sallama ya daga mama har Baba Kabiru, kowa ya amsa a ciki. Ko da ya gaida mama ma share shi te, dan ya san abin babba ne. Waje ya samu ya durƙusa yana jiran bayani. Kiran Asiya mama te, amma saboda kai da irin na mace, Asiya ta fito tana raɓe-raɓe tare da yi wa Jabir kallon tsoro. Sam ta ki motsawa ko saitin inda yake. Za ki zauna a nan. Mama ta nuna mata gefen kafarta, zama ce ta takure tana yi wa Jabir wani irin kallo. Da ya kalle ta sai ta ɗauke kai, wanda hakan ya janyo masa rara daga mama. Ko za ka sanar mana dalilin dukan matarka da kai? Baba ya tambaye shi cikin isa. Tsit yayi, ya rasa ta inda zai fara, gaba ɗaya ya rasa mai zai ce. Yana buɗe baki ya ce, rashin kunya ta yi min. Rashin kunya? Kai yanzu wannan hujja ce ta dukan matarka? Ko ƙanwarka ce ta maka rashin kunya, ba gargaɗi za ka yi mata ba? Ke Asiya, faɗa mana dalilin da ya sa ya dake ki. Baba, idan na faɗa ƙara duka na zai yi. Ta faɗa muryar ta na rawa. Kar ki damu, bai sai ya ƙara dukan ki ba. Faɗa mini gaskiya. Saboda ne masa magana akan kule-kulen matan da yake yi, da saƙonnin cin mutuncin da wata ta turo min, shine saboda ya kare ta da ke ni. Kuma dama haushi na yake ji na shiga makaranta. Yanzu kai Jabir, baka bar wannan mummunar halayyar taka ba ta kule-kulen mata ba, saboda haka aka aurar da kai, amma saboda kai kwakwalwarka ba ta mutane ba ce, shine ba za ka ɗauki darasi ba. Sannan akan matan iska za ka daki matarka? To ka sani ba don ba mu santa muka baka ita ba. Wannan yarinyar ta fiye min kai domin ta fi ka hankali da tunani. Da gatanta da asalinta da mutuncinta za ka saka hannu ka dake ta. Tun da nake da iyayenka, ka taɓa ganin na daki wata a cikinsu? Ko ka taɓa ganin na wulaƙanta wata? Taɓa ƙafar mama Asiya ta ce, mama, zan makara a makaranta. Magana mama ta yi wa baba aka sallami Asiya tare da umarnin ana tasowa ta dawo. Tana fita mama ta hau Jabir da faɗa. Yanzu kai Jabir, da hankalinka zaka daki wannan yarinya? To me zaka daka a jikinta? Ko dukanka ta yi, ai ka wuce ka ɗaura hannu a jikinta da sunan duka. Dubi yadda ka tsorata yarinya. Tun da ka zo gidan nan ban ga ta ƙara kowala ba. Allah kaɗai ya san abin da kake mata.
Har ka fara bata tsoro. Duk yarinyar mutane ta bi ta lalace saboda halinka. Idan ba za ka iya riƙe ta ba, sai a maida ta gidansu domin sun fi sanin darajarta. Banda Allah ya sanya tana da hankali, da Baba Habibu ta kirawo, ai yanzu sai ya ɗauke ta, kuma sai ka sha wuya kafin ya dawo maka da ita. Amma bata nemi kowa ba sai Bilkisu. Yarinyar ko barcin arziki ba ta yi ba. Wani irin mutum ne kai Jabir? Tarbiyyar da na baka kenan? Har kake ganin mahaifinka yana min? Rabu da shashasha mara amfani. Wai ma Jabir, ban yi maka kashedi akan wannan mummunar ɗabi'ar taka ba? Ban ce maka ka ƙara kula kulan mata ba? Zan zara hannuna daga kanka ba? Baba ya faɗa a fusace kamar zai daki Jabir. Dan Allah ku yi haƙuri baba, wallahi ni ban yi niyyar dukanta ba, tsautsayi ne kuma ta kai ni bango, amma insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ya faɗa ransa a jagule, lallai Asiya ta iya cika aiki, gaba ɗaya ta haɗa kan iyayen nasa sun goya mata baya. Wace ce ita wadda ta tura mata saƙon? Baba ya tambaya bayan Jabir ya gama bashi haƙuri. Gumi ne ya keto masa, da ƙyar ya samu dakewa ya ce, wata yarinya ce, ai na san mace ce, ko kuwa za ka je wajen namiji zance ne, wace ce ita nake tambayar ka? Sunanta Laila, kuma ina niyyar aurenta ne, ya furta kansa a ƙasa, duk da bai shirya auren Laila ba, amma in dai auren za a yi masa, ba shi da zaɓin da ya fita. Tunani ya fara ko baba zai ce a sanar musu za a turo, sai dai buɗar bakin baba ya ce, lalle baka da hankali, yanzu na kuma tabbatar da haka, idan kai kanka na dabbobi ne, to mu namu na mutane ne. Kai da ka kasa riƙe ƙaramar yarinya, shine za ka aura ma kanka babba, to bar ka ji, ka sanar da yarinya ba za ka aure ta ba har sai lokacin da ka san darajar aure, ka san darajar matarka. Faɗa babu irin wanda bai sha wajen baba ba, ita ma mama bata bar shi haka ba. Faɗa sosai take masa har ta furta tana fushi da shi, kuma ya bata kunya. Tunda Asiya ta fita suke masa faɗa, yana ba su haƙuri, amma har ta kusa dawowa ba su gama ba. Haƙuri yake ba su har da magiya, amma daga ƙarshe ma watsewa suka yi suka bar masa wajen, tare da cewa Asiya zai bai wa haƙuri ba su ba. Asiya bata bari matsalar Jabir ta hana ta karatu ba, ta yi karatunta sosai da sosai, sannan ta nemi shawarar malamin su yadda za ta inganta karatunta. Shawara ya ba ta ɗauko af na Sudes da Minshawi domin za su taimaka wa karatunta da ƙira'arta. Haka ta dawo tana jin daɗi yadda malam ya yaba musu kan karatunsu. Kai tsaye gidan mama ta shiga, a falo ta sami Jabir ya kame waje ya zauna ya dunkula hannayensa. Takun mama ta daidai lokacin da ya ɗago ya kalle ta. Dafa ƙirji ta tare da cewa wayo Allah na shiga uku. Ta sauri mama ta zo ta ce lafiya, me kuma kai mata? Harara ta yi ta fita tana kallon sa. Wanin mama ta yi masa tare da raka Asiya ɗakin Bilkisu. Nan Bilkisu ta zayyane mata abubuwan da ta ji an faɗa wa Jabir tana laɓe. Murna Asiya ta fara domin yadda ta tsara abubuwan nata ta ga sun tafi daidai. Ta yi maganin Jabir ta hanyar haɗa shi da iyayensa. Abinci mama ta kawo mata ta ci ta ce ta zauna a nan ba sai ta gama gida ba. Tana fita Bilkisu ta ce ni fa kin min daidai sosai wallahi. Saboda haushin yayi nake ji ni kaina irin abubuwan da ya faɗa a kanki. Saboda rashin karatunki ban ji daɗi ba. Kuma babban abin takaicin bai san kin sani ba, amma ya akwai ranar da za ta zo ki sanar masa. Kafin na manta, ga cin hanci na baki a madadin yayana, har gida aka kawo min su. Na ce bari na siya miki tunda ba baki gudunmawar biki ne ba. Da sauri ta karɓi ledar hannun Bilkis ta ce, to Allah ya sa abin daɗi ne. Abu ta ɗaga ta ce sabon salo, pant na menet ake sakawa yanzu? Ke banza skirt ne. Dariya Asiya ta ce a'a, free tsirara dai, ina skirt a nan, amma yayi kyau na gode, sai mun shirya da yaya zan saka. Ta ƙarashe magana tana rufe fuskarta da skirt ɗin. Wani shiryawa, ai yanzu zaki saka ki masa kwalele. Bilkis ta faɗa tana kashe ido. Rufe fuska Asiya ta ce ni dai ba ruwana, ke kanwar mijina ce, bari na ga sauran. Amma da gaske yanzu zan saka? Inda zaki iya sakawa yanzu, zaki saka. Kin san fa idan aka yi faɗa da namiji, to ƙara kwalliya ake. Ba shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yi zaman idda ba idan tana kwalliyar nan bayan an sake ta, tuni miji zai maida ta bai shirya ba. Ke ma haka zai dawo bai shirya ba, mai bi ma har da magiya. Ce da baki Asiya ta ce ai kuwa idan haka ne zan gasa wani aya a hannu har sai ta kusa ƙonewa. Ni dai ban ce komai ba game da wannan. Bilkis ta faɗa tana dariya. Ba a ƙara wata magana ba sai ta je makaranta. Yamma ta dawo, sannan baba ya kira ta ita kaɗai ya zaunar da ita. Tsoro ta fara ji domin ƙaryarta ta fara ƙarewa. Ta durƙusa tana jiran me zai ce. Asiya, yaushe kika koma makaranta? Jiya na fara zuwa. Da kyau, Allah ya taimaka. To boko fa, ina so na koma, amma ba lallai ya bar ni ba. Idan kina so shikenan, da kaina zan samo miki a nan kusa. Na gode baba, ta faɗa tana mamakin yadda ya san tana so ta koma makaranta. Babu komai, ke dai ki ƙara haƙuri kin ji, kuma ki ƙara kula. Duk da na san laifinsa ne ke ma ki guji abin da zai ɓata masa. Na yi masa magana, ba zai ƙara dukan ki ba. Idan ma ya sake, ko da hararki ne, ki sanar mana.
Godiya ta masa ta kama wajen Bilkisu, ta ce, "Kin san abin mamaki? Baba Kabiru tambaya ta yi akan karatu. Na san abin da zai tambaye ki. Da zai tambaye ni kan komawar ki Islamiya. Na ce masa kina son ki koma har boko, amma baki samu ba. Kuma baki tambayi Jabir ba, shi yasa ya tambaye ki da kansa. Allah ya taimake ni a kai na aji babba. Kar na je a maida ni SS1 yaya Bilki. Zan fara miki lesson ai. Insha Allahu da kin je sai dai mako SS2 ko 1, amma ni ina ganin mai zana ki makarantar yaƙi da jahilci, ki samu damar zana jarabawa kai ka wuce jami'a ko kwaleji, domin gaskiya aure da boko kuma sakandare zai miki wuya. Yanzu idan kika samu ciki fa, ki kawai za su yi. Yaya Bilki, ina son na samu wayewa irin ta sakandare din, saboda ita ce tushen wayewa. Ni ma na san karatu da aure na ba lallai ya yiwu ba. Idan SS1 aka kai ni kenan sai ya jira ni shekara 3 nan gaba kafin na fara haifa masa ɗa. Ai ba lallai ya iya jira ba. Za mu ga da yadda Allah zai yi. Allah ya kawo mana mafita." Sai bayan isha sannan mama ta kira Jabir da Asiya, ta zaunar da su, ta yi musu faɗa sosai. San ta ce wa Asiya ko kallon da bai gamshe ta ba Jabir ya mata, kawai ta kira ta a waya ta faɗa mata. Haƙuri ta sanya shi ya ba wa Asiya, abin takaici a wajensa har sai da ya durƙusa mata 'yar cikinsa. Bayan haka aka yi masa umarni ya kai ta asibiti. Babu mai magana a motar banda tsananin haushinta da yake ji, babu abin da ke yawo a zuciyarsa. Ta haɗa shi da su iyayensa, gashi sam sun ƙi haƙura, sun ce sai sun ga yanayin zaman su. Abin da ya bashi takaici shine cewa da Baba Habibu yayi wai ya hana ta karatu. Yaushe ta ce tana so ya ce a'a, da wannan ya je asibitin. Ba su jima ba suka juyo, ko ta kan shi bata bi ba, ta canza kayanta ta kwanta. Har ta fara gyangyaɗi ta tashi ta nufi ɗakin da yake. Leka kanta ta ce, "Idan kana fushi da ni ne saboda Allah ya baka damar ka yi fushi da ni, mala'iku su tsine mun, to kai da Allah, domin shi ba azzalumin sarki ba ne, ya san kai ne kana da laifi ai." Tana gama faɗar magana ta taɓa ƙofar ta kama ta kwanciyarta. Kallon kanta ta a karo na huɗu cikin madubi, tana juyawa don ta tabbatar komai yayi daidai. Sanye take da sport bra da skirt ɗin da Bilkisu ta bata. Ta yi irin kwalliya da ake kira smoky. Suka nan ta sha foundation, ta yi dal, ga bakin baki da bakin ido, ta tufke gashinta a can gaban kanta, ta saki jelar ta sako goshinta irin 'yan iskan nan na ƙasar waje. Wani cakalelen takalmi ta saka, ta fita tana tako ɗaiɗai, duk sangalelin kafarta a waje. Kicin ta shiga ta haɗa abinci, sannan ta koma falo ta haɗa ƙafafuwa. Yana fitowa ta tashi tana yanga, ta ɗauko abinci ta ajiye. "Ga abinci nan." Tana gama faɗa haka ta shige ɗaki, tana jin idonsa a kanta. Duk da haushinta yake ji, amma ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Yanda baƙin bakin ya hau da kwalliyarta da wani sabon gyara da ta yi wa gashinta. Kayan jikinta kansu abin a yi musu kallo dubu ne, ba ma uku ba. Tunawa ya da abin da ta yi masa kwanaki 3 da suka wuce, haka ya dinga ƙoƙarin cire ta a ran shi. Amma wankan ya fi ƙarfin tunaninsa, haka da ya share ta ya zauna yana cin abincinsa. Da gayya take faman zirga-zirga daga ɗaki zuwa kicin zuwa falo, duk inda ta sai ya kalle ta, gashi ba magana suke yi ba. Bai ƙarasa cin abincin shi ba ya tashi ya fice, ganin yana neman zubar da yawu kan kallon Asi Kwaila. Yana tafe yana tunanin yadda za su shirya, gashi a gobe Alhamis a gida za ta wuni. Allah kaɗai ya san irin wankan da za ta ɗauka. A rashin daɗi ya aikin nasu, abubuwa sun haɗe masa. Sauƙinta ma sun daidaita da Sale, amma ban da gaisuwa babu abin da ke haɗa su. Ga Asiya ma ko gaisuwar ba haɗa su take ba. Ga Laila ta fara takura masa, har yanzu mahaifiyarta take baiwa su gaisa, banda ƙawaye kala-kala, kamar ta san ya shiga cakwakiya a kwanakin nan. Sai ƙara masa wasu take yi. Kafin lokacin da zai koma gida, sam gidan babu daɗi. Haka ya fita ya fara zagaye gari. Tunawa ya da lokacin da suka sha ice cream suka ci tsire da kwai, wanda washe garin ranar da ya angwance. Ya fara tuna abubuwan da ya faru kala-kala kan Asiya, ƙoƙarinta, jajircewarta da ma haƙurinta. Fakin ya yana baiwa kansa laifi, tare da tunanin yadda zai dawo da mutuncinsa wajen Asiya. Domin yadda baba ya faɗa haka ne, duk wanda zai aura ba za ta kai Asiya ba. Sai yaya kala-kala ya tafi da su gida, bai shiga gida ba sai da ya sallar isha. Zaune take kan kujera tana harɗa kafarta tana taunar cingam. Leɓen nan jajir da jan baki, spot ne a jikinta irin crazy ɗin nan, duk jikinsa tsaga, gashi mai tsitsi da kaɗan ya ɗara fant. Rigar jikinta mai faɗi ce, wadda kafaɗa ɗaya take sauka. Gaba ɗaya hankalinta na kan wayarta, tana ganin abubuwan da ke downloading. Sai da ya ƙare mata kallo a tsaye, sannan ya yi sallama. Amsa ta ta miƙe ta nufi ɗaki ba tare da ta kalle shi ba. Sai ji ya yi baram ta doka ƙofa. Yana zaune ya zuba uban tagumi da faranti a gabansa, duk inda ta nan yake kalla. Sai faman zirga-zirga take tana tilawarta da earpiece a kunnenta. Ganin ba za ta kula shi bai sanya dole ya ƙura fice, domin har ya kusa makara. Tafiya yake yana tunanin yadda Asiya ta koma, tankar ba rayuwa suke ba tare ba, banda ce da shi babu abin da yake haɗa su. Alwashi ya ci sai ya da ita inda take a baya, domin ya fara gajiya.
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, daga kwanaki har an tafi sati 2. Tana zaune tana tunanin irin zaman da suke yi. Duk da ta san tana gasa shi yadda ya kamata, amma ita kanta ta fara gajiya da wannan abun, ba ta jin daɗin zaman kuraman da suke yi. Wani lokacin ma sai ta fara masa magana take tunawa ashe fa faɗa suke yi. Gidan mama ta shiga maganar karatunta, domin kullum sai Baba Kabiru ya tambaye ta yaushe za ta fara zuwa. Tun jiya ya sanar mata ya amso mata fam na wata makaranta nan kusa da su, ta je can ta cikin. Suna zaune tana cike fam ɗin cikin farin ciki. Baba ya ce, to sai ki karɓo takardunki na gida a kai musu can. Kin gama JSI ko? Sun da kanta ta yi, ya ce, oh, haka ne fa, kafin ki gama aka yi auren. Babu matsala, zan san yadda zan yi na samo miki takardar gama makaranta. Makarantar ƙaramar sakandare. Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Ta faɗa kamar za ta yi kuka saboda farin ciki. Wai ita ce za ta ci gaba da karatun boko bayan na addini. Gani take abin tamkar a mafarki. Washe gari wata muguwar kasala ta ji ta saukar mata bayan fitarsa. Haka ta dinga bin kujera ta ki motsi, ko wanke wanke ba ta yi ba. Tana kwance ta ji ana kiran sallar azhar. Haka ta tashi kamar wadda aka yi wa duka, ta yi sallar, sannan ta shiga kicin. Sam ta rasa me za ta dafa, ko kallon kicin din ba ta son yi. Darewa ta yi ta fara wanke-wanke, ta gyara kicin ɗin, sannan ta ɗora shinkafa da miya. Jinta take kamar ta kwana tana aiki tsabar gajiya, har wani juyawa kanta ke yi. Falo ta koma ta kwanta, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita. Jiya ta ana jijjiga ta alamun ta tashi, hannu ta saka ta doge hannun domin ta san Jabir ne. Ta ce, ka rabu da ni mana, yanzu na kwanta fa. Ya za ki ɗaura abinci ki kwanta bacci? Tashi ki ga yadda gidan ya cika da hayaƙi. A gegece ta tashi ta nufi kicin da sauri. Tana shiga ta ji numfashinta ya tsaya don babu abin da ake gani sai hayaƙi. Ki ɗaga tukunyar, ruwan har ta shinkafar duk sun ƙone, musamman miyar. Ja ta yi da baya ta koma tana mai da numfashi tare da buga ƙirjinta domin ji take kamar za ta mutu. Hawaye yake zuba daga idonta, da ƙyar ta dafa bango ta fice tsakar gida ta zauna. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Rabon da asmarta ta mata wannan mugun kamun tashin har ta manta. A baya ya biyo ta cikin sauri ya ce, sannu, bari mu tafi asibiti kawai. A baya ya ɗauko mata, ta girgiza kai alamun ba za ta je asibitin ba. Lallaɓa ta ya fara yi domin tsoro ya gama cika shi. Ka ganin asmar da ta farko da ba ta kai wannan abin tsoro ba. Komawa ya taimaka mata da inhaler ta ɗan rage mata wani raɗaɗi. A haka suka zauna tana faman mai da numfashi. Yana kallon ta cikin tausayawa, ki tashi mu je. Ba zan je asibiti ba yaya, ka ƙyale ni kawai dan Allah. Ta faɗa tana goge hawaye. Hakan nan ta jiranta babu daɗi bayan ciwon ya lafa mata. Magunguna ta faɗa masa ya fita ya siyo ya dawo. Da kanshi ya ɓallo mata ya bata ta sha. A hankali ta ji ta fara dawowa daidai. Maimakon ta nutsu sai ta fashe da kuka. Janyo ta jikin shi yana rarrashinta. Ai na san ba halinki ba ne, saboda baki taɓa yin haka ba. Na san tsautsayi ne. Ki huta, zan gyara kicin ɗin, kin ji? Kaɗa kai tai ta ƙara yin luf a jikin shi domin ita ba ta san dalilin kukan nata ba. Har kawai take jiranta babu daɗi. Wani daɗi ya ji a ransa da Allah ya kawo dalilin sarkowarta. Dama yana tunanin yadda zai sanya ta wuce. Ci gaba da shafa bayanta yana rarrashinta har sai da ya ji ta daina kuka, sannan ya koma kicin ya kwashe tukwanen ya zuba musu ruwa, ya buɗe tagogin kicin ɗin ya rufe ƙofar. A kwance ya same ta ta ƙara komawa bacci. Mamaki ne ya kama shi, yana tunanin ko rashin bacci ta samu take fama. A hankali ya tashe ta domin ta yi sallah, amma yana tashin ta sai kuka. Tana idar da sallar la'asar ta hau gyangyaɗi, ƙoƙarin janta da hira yake domin kar ta baccin yamma, amma yana surutunsa ma tuni baccin take yi. Sai magariba ta farka ta fara tunanin haɗa abinci. Kuskus ta dafa zallarsa, ta ɗauko madara ta haɗa kan faranti ta aje. Yana dawowa daga masallaci ya kalli farantin cikin mamaki. Wani kukan ta fara ta ce, kai haƙuri, ban san me zan dafa ba ne. Babu komai, kin yi ƙoƙari hakan ma. Kin tabbata babu abin da ke damun ki? Ya faɗa yana haɗa kuskus da madara. Babu komai, zan kwanta da wuri, sai da safe. Cikin sauri ya tashi riƙe hannunta ya ce, baki ci komai ba fa. Na sha fura da yamma, ba na jin cin komai, kai dai ka ci abincinka. Ta faɗa tare da janye hannunta ta shiga ɗaki. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaina, Maman Suhaima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.